A yau muna fuskantar sabon tashin hankali a yankin Gabas ta Tsakiya, inda rahotanni daga Iran ke nuna cewa an ƙara tsaurara matakan tsaro a mashigar ruwa ta Strait of Hormuz, wadda take ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin kasuwancin man fetur a duniya. Rahotanni sun bayyana cewa dakarun Iran na IRGC sun tsare wasu jiragen ruwa biyu na ƙasashen waje tare da dakatar da wani jirgi na uku ta hanyar amfani da ƙarfi. Wannan mataki ya jawo hankalin duniya, musamman saboda mahimmancin wannan mashiga ga tattalin arzikin duniya. Strait of Hormuz ba kawai ruwa ba ne da yau da kullum. Wannan hanya ce da kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur da ake amfani da shi a duniya ke wucewa ta cikinsa. Wannan yasa duk wani rikici a wannan wuri ke da tasiri kai tsaye ga farashin mai da tattalin arzikin duniya. Wannan yasa duk wani rikici a wannan wuri ke da tasiri kai tsaye ga farashin mai da tattalin arzikin duniya baki ɗaya. A ɓangaren Iran kuwa, wannan mataki na daga cikin kare ikon ƙasar ta ne, tare da zargin cewa Amurka na ci gaba da matsin lamba da kuma amfani da ƙarfin soja a yankin. Iran na ganin cewa dole ne ta kare hanyoyinta na ruwa daga duk wata barazana. A gefe guda kuma, Amurka ta mayar da martani da tura jiragen ruwan yaƙi zuwa yankin, tare da bayyana cewa za ta kare jiragen kasuwanci daga duk wani hari. Wannan na nuna cewa rikicin na ƙara ɗaukar sabon salo tsakanin ƙasashen biyu. Masana harkokin siyasa na cewa idan wannan rikici ya ci gaba ba tare da sulhu ba, zai iya shafar kasuwannin duniya, musamman farashin man fetur da jigilar kaya a duniya baki ɗaya. A ƙarshe, wannan lamari yana nuna mana cewa rikicin da ke faruwa a Hormuz ba rikicin yanki ba ne kawai, rikici ne da zai iya shafar tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya, daga Gabas ta Tsakiya har zuwa sauran nahiyoyi. Allah ka taimaki Jamhuriyar Musulunci.